Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan wani bidiyo ne na ci karo da shi, ɗaya daga cikin malamai yake bada labarin wani bawan Allah da ya tsinci wayar wata mace. A inda garin duba-dubansa a cikin wayar, maimakon ya kira ta ya bata wayar a ɗabi'a ta mutane, sai ya ci karo da bidiyoyi na batsa wanda yake nuna cewa ita wannan baiwar Allah wato ainihin tana aikata abubuwa waɗanda ba daidai ba. To a ƙarshe dai kuma hakan ya zama sanadin na ya aure ta. Mu saurari wannan bidiyon.
Wa yake so? Sai ce kai nake so. Wani lokaci ban sani ba, na gaya abokan karatu, muna tattaunawa da wani ɗan uwa akan wata mata da ya aura wanda Allah ya shirye da ita. Ya ce silan auren shi da ita wayar ta ya tsinta. To ka san ɗabi'a ta mutum. Wanda kamata in ka tsinci waya ka saurara a kirawo. Ka san wani in ya tsinci wayar a kunne kashe ta yake. Ta zama tashi. Wani kuma in ya tsince ta a kashe sai ya kunna saboda ya san kira zai shigo. To shi da yake ɗauki wayar sai ya buɗe. Kai tsaye irin wannan sai mutum ya tafi gidan hotuna, gidan bidiyo, gidan saƙonni da suka shigo da wanda suka fita. Za ka samu wani ko aron waya ka bashi, to sai ya maka wannan leƙe-leƙen, in ban da ƴan ɗaiɗaiku wanda Allah ya kare. Shi ma da ya ɗauki wannan wayar ya je ya zauna, kawai sai ya shiga bincike. Duk abin da zai gani da ido wanda idon shi baya son gani. Hoto ne ko bidiyo. Ya yi kallo mugun gani, ya ji saututtuka marasa amfani marasa daɗi, ya ga rubuce-rubuce ba kan gado babu gaira babu dalili. To sai ya zauna can ana jimawa sai kira ya shigo. Daga sai ya ji sautin mace. Ta ce da Allah waya ta yadda. Sai ce iya zanta. Yau ina zan same ka in an shi wayata? Sai ce ina wuri kaza. Ta ce amma alfarma ta nake roƙo don Allah in same ka inda ba mutane. In same ka inda ba mutane kai kaɗai. Sai ce ba damu. Da ya kwatanta mata wurin ta taho ta zo. Ya ga ta taho sai ya tashi ya koma gefe guda, tana kallon fuskar shi ta tabbatar ya ga abin da ke cikin wayar. Fuskar shi kawai ta ba ta labarin cewa ga abin da ke ciki. Da ta zo kafin ta yi masa magana ta gaida shi an sa cikin fishi. Sai ta ce da Allah abin da ke roƙonka a matsayinka na mutum musulmi. Duk irin nasiha da shawara da faɗa in duka ya kama in diyarka ta yi akan abin da ka gani, na amince kai mini. Ta ce don kallon fuskar ka ya tabbatar man cewa ka ga abin da ke cikin wayar, ni ko na san bai kyauta ba. Babu wani mataki da za ka ɗauka akan abin da ka gani a cikin wannan wayar, wallahi raina ɓaci. Ka ɗauke ni ɗiyarka ce a gabanka ta aikata aikin da ta aikata, na san ba za ka barta ba, ka ce je ki da lalacewa, to duk matakin da za ka ɗauka wallahi ka ɗauka. Kaga ta ɗan sare bar gwiwa. To kuma fa ya shige inda ya shiga ba nan yake fita ba. Yayi ta mata faɗa, yayi ta mata faɗa, yayi ta mata faɗa, yayi mata nasiha, yayi mata nasiha. Ta mata nasiha tana hawaye, nasiha tana hawaye. Ƙarshe ba ta wayar. Ta ce to ta gode, ta gode, ta gode, Allah ya saka mata alkhairi. Waya ce mai tsada. Da haka a gaban shi sai ta cire sim ɗin. Sai ta ajiye wayar, sai ta ɗauko wani bulo da siminti sai ta buga wayar. Sai ya ɗora hannu a ka. Me yasa kika yi haka? Ta ce wallahi duk abin da ka gani silar wannan waya ce. Ba dan ita ba da ban tsinci kaina halin da nake ciki ba. Ina son ka sani na yi wa Allah alƙawali kuma na yi maka alƙawali. Daga yau mu'amala da irin wannan wayar har abada ba zan ƙara yi ba. Ta ce kuma alfarma ta biyu nake nema a wurinka. Wannan sim ɗin shi ne sim ɗina wanda na san shi aka san ni da shi. Sai ta karya sim ɗin. Ta ce abin da nake son ka ban lambar wayarka, in mas'ala ko neman shawara a addinin sai ya tashi zan kiraye ka amma a wayar yayata. Maganganun da ta yi masa ya gamsu, sai ya ɗauki namba sai ya bata. To lokacin da ta koma gida, daman za ta zo wurin shi hijabi ta sako, wanda ba ɗabi'anta ba ne saka hijabi. Ta sako hijabi ta taho a sura ta kamala. Da ta koma gida sai rayuwanta ya canza, ta yi la'asar. To har sai ake tambaye ta a gidan wai me ya faru. Bayan komawarta aka ga lokacin sallah na yi, an fara kiran sallah, kafin kowa ya nufi sallah ta ɗauki buta.
Aka sa mata ido abin mamaki, wai wance sallah ce za ta yi koko? Rayuwanta ya canza, ta kuma ustazi ustazi. Kwana biyu dai aka fahimce ta akwai damuwa tare da ita. Bayan sallan farilla ta tahi cikin dare kuma ta yi nafilfili. To amma tambayar su, me take karantawa a nafila? In za ta yi sallan farilla, me take karantawa? Saboda an yi an yi da ita ta yi katun islamiyya ta ki, yar boko ce ta ciya, ba ta da alƙur'an da za ta karanta. Ƙarshe sai ta zauna ta yi kawaye, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka. Mahaifiyar ta tambaye ta me ke faruwa, ba ta gaya mata ba. Kawai sai dai wani lokaci sai ta ce wa yayarta, da Allah ba na aron wayar ki. To in suka bi ta suka ji tana wayar, sai su tambaya ce akan addini, tana kare wayar sai ta goge nan ba. To da haka da haka da haka da haka har sai aka fahimci abin da ya faru. To tambaya da ta riƙa yi masa, sai ya fahimci cewa tana da haka, sai ce mata kamata in ta samu lokaci ta zo su yi magana. Ta zo tambaye ta a tambaya ta addini, ba abin ta sani, ba san komai ba. Ya yi mata nasiha, ya mata nasiha. Makaranta ta Arabi wace kika yi? Ta ce wala ba ta yi ba. Duk abin da ka ji a bakin ta kawai an yi muwafaka kan titi ta tsinta. Yan uwanta sun yi makaranta amma ba ta yi ba, ita yar boko ce kawai, ta yi digiri. Sai ce to shawarar zan baki, ki shiga islamiyya. Sai ta ce na amince, amma ka zaɓa mun islamiyya da zan yi karatu, saboda ba da wani zaɓi, ban san ina ya dace ba. Ta ce yanzu ka ɗauka ni na ɗauke ka a matsayin mahaifi, duk abin da ka bani shawara haka zan yi, amma dai inda za a kai ni ko ma ina ne, ka gaya musu ban san komai ba, a fara min daga farko, kar a ganni ban ɗanɗan da shekaru na ban san komai ba, kar in yi musu kwarjini. To daga lokacin sai ya zama rayuwarta ba wai a waje ba, hatta a cikin gidansu da hijabi a cikinta. Mahaifin wannan abin ya ji daɗin shi. To ƙarshe da ya duba sai ya samu wata makarantar da yake ganin nan ya fi dacewa da ita, sai ya samu shugaban makarantar ya ce akwai ɗaliba kaza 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 kaza, amma dai gaskiya tana da rauni a addinance, a bata kulawa ta musamman. Da ta zo shi ma ɗan yi mata interview haka jefi jefi, ya fahimci akwai raunin. To sai ya nuna cewa za a aje ta dan ajin yara wanda ake ganin za a sanya ta ta yi karatu a nan wurin, ta girbe su nesa. To kuma akwai yiwuwar yaran su riƙe mata shigantaka haka, sai ta ce babu komai, za ta jure. Ai maimaitawar da suke yi din zai sa ita ma ta maimaita. In dai kawai matsalan yara ne, in Allah da za ta ja su a jika, ba su rena ta ba. Sai aka yi su aka ajiye. To shi cikin nufi Allah madaukakin sarki ya bata harda mai ƙarfi. Idan an koya mata abin da aka koya, to zuwa an anjima in an zo har da za a amsa. In na karantawa da ta karanta. Kafin ka ce menene, karatu na ci gaba da gaggawa, karatu na ci gaba. Amma tun daga gida har makaranta tana cikin hijabi da niƙabi. Haka za ta zo ta koma, haka za ta zo ta koma. Cikin nufi Allah ba daɗewa aka yi ba, sai ga ta da hardan wasu surori na Alƙur'ani, kuma karatu mai kyau. In ta koma gida, sallah, karatun Alƙur'ani, duk abin da aka bata na harda, in Allah ya dago za ta kawo shi. To amma dai a malaman makarantar ba wanda zai ce ma ga kalarta, fara ce, baƙa ce, kyakkyawa ce, mummuna ce, ba wanda ya sani, amma dai karatun suna ba ta sha'awa. Wani sa'in kasan zarafin malaman makaranta. To kuma aka dinga tsegunguma, aka dinga tsegunguma. Wani dai a cikin su ya ji kawai san yarinyar da yake, kuma dai bai san kalarta ba. Wani ma ya ji haka, wani ma ya ji haka, ƙarshe da aka zo wurin shugaban makaranta aka tambaye shi, malam wani yana son wace, ya ce to wallahi shi dai bai da iko akan ta. An tambaye ta cewa budurwa ce, ta ce eh, budurwa ce. Akwai wanda ta yi wa alƙawarin aure? Ta ce ba ta yi wa kowa ba, a gidansu fa ba wanda aka yi. Wani ce ko za ta ba shi dama, ta ce a'a, ita ba ta da wani ra'ayi nata na kanta. Ƙarshe dai ta mai da al'amarin wajen shi wancan malamin wanda ya mata jagora ta kai wannan matakin. To lokacin da abokin ke gaya mar kaji kaji abin da ke faruwa, sai ya kiraye ta. Sai ce wance, akwai malam wani da malam wani, kin san su? Ta ce ina san su. Sun yi magana suna neman aurenki.
Menene ra'ayinki? A cikin su akwai wanda yake so? Ta ce to in umarni na kake zan yi kai tsaye, idan umarni ne sai in ce duk wanda ka bani, amma in shawara kake bani to cikin su ba wanda nake so. Sai ce ban gane ba, sai in zancen ki ne ba, in shawara ta kake tambaya ai ni na san kowanne a cikin su ba wanda nake so. Kin wa wani alƙawari? Ta ce a'a. Iyayenki sun wa wani alƙawari? Ce a'a. Akwai wanda kike so? Ta ce i. Wa yake so? Ta ce kai nake so. Sai yana faɗa kawai sai canza fuska ɓata rai. Ban gane ba kaza ya fara faɗa. Sai ce ta aka yi haƙuri malam. Ta ce abin da ya sanya. Ta ce na wata irin rayuwa wanda akwai ƙazanta a cikinta, wanda kai ɗin ka sani. Ba wani mutum da zai kawo ma tsegumi nawa akan wani abin da baka sani ba ranka ya ɓaci. In har ka yadda za ka aure a matsayin mata. Abin da ka sani dangane da ni wayancan ba su sani ba. Wata ran wani zancen ya iya zo musu kuma zama ya canza tsakanin ni da su. Ta ce kuma abin nan in har laifi ne na yi, ni na san laifi ne, kai ma ka san laifi ne. A nan a gabanka na kashe wayata na karya wannan, na wa Allah alƙawali cewa gafarta min abin da na yi. In har kana min kyakkyawan zaton Allah maɗaukakin sarki ya anshi tubata, kai me zai hana ka yafe min? In dai wannan shine dalilin da zai saka ji baka so ni, me zai hana ka yafe min kai kuma? To ƙarshe taimar maganganun da ya ga ba makawa. Ya ce wallahi haka ne ya amince, sai ya ce aure. Aka je aka yi magana. A lokacin da yake gaya min ya ce kusan tana da yara uku a gidan, ita ce matar shi ta biyu. Ya ce amma wallahi da ɗaya rana ya zo ya iske ɓacin rai ta silata ko da ɓangarenta.
To masu sauraro, ya kuke gani inda a ce ya tona mata asiri? Shin za ta daina? Hakan zai iya bayuwa ga ci gaba da aikata saɓon da take yi. Kun gani dai a ƙarshe ya rufa mata asiri, ya mata nasiha, ta tuba ta daina abin da take yi, har kuma ya aure ta. Ya samu lada kan lada.